أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki muke mu godiya da ya kawo wannan yini na Litinin a daidai wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yau muna Litinin, 8 ga watan Rabiul Awwal, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai kenan 1 ga watan Septemba, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalu salati wa tammu taslim. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi na Adda'u wa Dawa, shafi na 76, muna cikin fasali da ke maganan al-ma'asi tastadi'i nisyan Allah li 'abdihi, wato sabo na jawo Allah ya mance da bawa. Kenan Allah maɗaukin sarki ya ƙi tallafa wa bawa, ya ƙi tallaban shi, ya ƙi taimaka mishi sakamakon sabo. Akwai ayoyi guda biyu a cikin Suratul Hashr da muka karanta. Aya ta farko a cikin ayoyin ita ce aya ta 18, aya ta ƙarshe kuma ita ce aya ta 19. Aya ta 18 a cikin Suratul Hashr, Allah yana cewa: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullah, ya ku wa'inda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad, kuma kowane rai ya duba abin da ya gabatar saboda gobe, abin da mutum ya aikata dan saboda kiyama, dan saboda gamuwa da Allah. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron gamuwa da Allah, ku ji tsoron sabawa Allah. Inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah yana sane da abin da duk kuke aikatawa kuma zai ba ku labari. Wala takunu, kuma a ƙarƙashin jin tsoron Allah da aka muku umarni, wanda ya kamata ku yi a asirce da kuma bayyane, wanda ya kamata ku ji tsoron Allah wurin yi wa Allah biyayya, abin da ya yi muku umarni ku yi gwargwadon iyawa, abin da ya hane ku ku hannu don girmama Allah subhanahu wa ta'ala. To wala takunu, kar ku zamo kallazina nasullah, kaman wa'annan da suka mance da Allah, ma'ana kenan suka yi watsi da abubuwan da Allah ya yi umarni da kuma abubuwan da ya hana, suka yi wa Allah tsaurin kai, suka yi tsaurin ido. Wannan ne dalilin fa'ansahum anfusahum, sai Allah ya mance da su. Ulaika humul fasiqun, wa'anda suke mancewa da umarnin Allah, suke fito na fito da Allah, wa'annan fasikan bayi ne. Fa amara bi taqwa, wa Allah ya umarni da aji tsoron shi. Wa naha an yatashabbaha ibaduhu almu'minuna biman nasiyahu bi tarki taqwahu. Allah ya hana bayin shi mu'minai da su koyi kuma su kamanceceniya da wannan wanda ya mance Allah ta hanyar barin wato jin tsoron Allah. Wa akhbara, ya ba da labari, annahu aqaba man taraka taqwa bi an ansahu nafsa, cewa yayi uquba ga wanda yayi watsi da jin tsoron shi, ya kuma mantar da shi kanshi, ayi ansahu masaliha, duk abin da zai sa rai ya samu maslaha, rai ya gyaru, sai Allah ya mantar da wannan bawa daga aikata haka ko daga runguman haka. Wa ma yunjiya min azabihi, duk abin da zai tsirar da rai daga azabar Allah, sai wannan bawa Allah bai mai gaman katar wajen nisantar su ba ko wajen aikata abin da zai kusantar da shi ga Allah. Wa ma yujibu lahu al-hayatul abadiyya, abin da zai wajabta mai rayuwa ta har abada cikin jin daɗi, wa kamalar lazzatiya, da kuma cikin jin daɗin rayuwar, wa surura, da farin ciki, wa na'ima, da ni'imar rayuwar. Fa ansahu Allahu zalika kulla, sai Allah ya mantar da shi hakan baki ɗaya. Jaza'an, dan sakamako, lima nasiyahu, ga abin nan da ya mance, min azamati, na girman shi, wa khawfi, da tsoron shi, wal qiyam bi amri, da kuma tsayuwa da abin da Allah ya umarni. Fa tara al-asiya muhmilan li masalihi nafsihi, saboda haka sai ka ga mutumin da yake mai sabo yana mai tozartarwa, yana mai wofintar da abin da yake zai zame mai maslaha ga rayuwar shi. Mudayyi Allah, yana kuma mai tozartar da rai. Qad aghfara Allahu qalbahu an zikri, Allah ya sa zuciyar ta zama rafkananniya, ba ta tuna Allah. Wattaba hawahu, kuma ya bi abin da ran shi ke so, ba abin da Allah ya yi umarni ba. Wa kana amru furuta, kuma al'amarin shi ya zamanto ya wuce iyaka.
Qad infaratat alaihi masalihu dunyahu wa akhiratuhu. Wannan ne dalilin da ya sanya abubuwan da za su zame mai gyara da maslaha a duniyar shi da lahirar shi sai ya zamanto cewa sun tarwatse daga hannun shi. Wa qad farrata fi sa'adatihi al-abadiyya, kuma yayi sakaci ga abin da zai gadan mai da jin daɗi na har abada. Wastabdala biha adna ma yakunu min ladha, yayi musanya abin da zai zame mai jin daɗi na har abada da abin da yake wani ɗan jin daɗi mafi kusa wanda zai ƙare ya gushe. Innama hiya sahabatu saifin aw khayalu taifin, wanda ita wannan jin daɗi da muke ciki ta rayuwar duniya, wato kaman girgije ne na lokacin bazara, ko kaman abin da ya shafi wani imagination ne da za a same shi sakamakon wato wani ɗan bujirowa na jin daɗi. Kama ƙila, kamar yadda ake cewa: ahlamu naumin ka dhillin za'ilin, innal labiba bi mithliha la yukhda'u. Wato duk wanda ya kwanta yana mafarki, irin jin daɗin mafarkin nan, kaga kayi mafarki ka zama cikin arziki, cikin yalwa, cikin walwala, to wannan yayayen mafarkin yayayen mafarki ne, auka zillin za'ilin, ko kuwa haka suke kamar inuwa mai gushewa wacce ba ta tabbata. Amma innal labiba, mai hankali, la yukhda'u, baya a yaudara shi, bi mithliha, da ire-iren su. Mun fahimta ko? Mai hankali bai shiga cikin yaudara nan an mishi wannan abubuwa. Wa azamul uqubat, mafi girman wato azaba, nisyanul abdi li nafsi wa ihmalihi laha, shine bawa ya mance da ran shi ya kuma wofuntar da ran. Maimakon ya ceci ran dan kada a fada azaba, sai ya yi sakaci. Wa ida'ati hazziha, ya kuma tozartar da abin da aka yi mai tanaji na rabo. Wa nasibiha, da rabon da ran ke iya samu, min Allah, daga Allah. Wa bai'iha zalika bil ghabn wal hawan wa abkhas thaman, da kuma sayar da ran ta hanyar inda an kware shi ya kuma wulakantar da ran, ta kuma yin amfani da kuɗin da yake kaɗan, sai da ya sai da ran shi ya karɓi kuɗi kaɗan ta inda ya tabbata cikin asara. Fa dayya man la ghina lahu anhu, sai ya tozartar da wanda bai da wadatuwa ga barin shi. Wala iwada lahu minhu, bai da kuma musanya daga gare shi. Wastabdala bihi, ma'ana kenan da ya karɓi duniya, abinda babu yanda za a yi ka ce baka buƙatar shi, sai shi ya yarda ya tozartar da wannan abin, shine wadatar lahira. Sannan kuma sai ya karɓi abin da yake musanyen lahira, ya karɓi ta a nan duniya. Wastabdala bihi man anhu kullal ghina aw minhu kullul iwad, kuma abin da ya zamanto cewa dukkan wadata wacce ake samunta da kuma dukkan musanyi, sai duk ya canza ya karɓa a nan, nan ya ishe shi kenan. Min kulli shay'in idza dayya'tuhu iwadu wa laysa fillahi in dayya'ta min iwadin. Duk abin da ka sani idan ka tozartar da shi, za a iya samun wani shi, za ka iya samun makwafin shi. Jama'a, muna ganewa ko? Duk abin da ka sani in ka rasa shi, za ka iya samun shi. Amma wa laysa fillahi in dayyata min iwadin, in ka tozartar da Allah, to baka da inda zaka je ka samu kamar Allah. Akwai kamar Allah? Babu. Amma in mata ce ma ka rabu da ita, za a canza ma wata, sai Allah ya baka wata. Musamman in ka rabu da ita saboda Allah, sai Allah ya baka wacce ta fita. In wani abin duniya ne ka rabu da shi, in dai ka rabu da shi saboda Allah, sai Allah ya canza maka wanda ya fi shi. To duk abin da ka yi asarar shi, kana iya samun makwafin shi. Amma duk wanda ya asara Allah, to bai da makwafin Allah. Ta yaya bawa zai asara Allah, ya zamanto cewa ya yi abin da Allah ya yi nesa da shi, Allah ya yi jifa da shi, ya tozartar da addinin Allah, to yana da makwafi wanda zai ce bari ya yi maka? Ba dai azaba ce ake takama da ita ba, to ba za a maka ba an ka mutu, ba za a maka ba a lahira, kuma gida ne na ni'ima sai ka shiga. Akwai wanda zai iya ma wannan lamunin? Sai dai Allah. Ko akwai wanda zai iya raba aljanna ya ce wani zai shiga? Ba mai iya ce maka kai ka shiga aljanna sai dai Allah. Ko mutuwa kai, wani ya ce ai wani yayi aljanna kawai, ba mai iyawa sai dai Allah kadai. Wallahu subhana, Allah tsarkaken sarki, yu'awwidu an kulli ma siwahu, duk abin da ba Allah ba, Allah yana iya canza ma shi.
Wala yu'awwidu minhu shay'un, ba kuma a canza wani abu daga gare shi. Wa yughni an kulli shay'in, Allah yana iya wadata ka daga komai. Wala yughni anhu shay'un, amma babu abin da zai ce ni ba sai na jingina ga Allah ba. Duk abin da ka sani na duniya, Allah yana iya kawo ma wani shi. Kuma duk abin da ka sani na duniya, Allah yana iya wadatar da kai daga gare shi. Amma babu yadda za ka yi ka ce yanzu kai ka wadata, baka buƙatar komai daga Allah. Wa yamna'u min kulli shay'in, Allah yana iya hana komai. Wala yamna'u minhu shay'un, shi kuma babu wani abin da zai ce shi ya hana daga Allah. Allah yana iya hana ka. Akwai a wanda ya sai ce to shi ma bare wa Allah iyaka. Allah yana iya maka iyaka, ya datse ka, ya tauye ka, ya tozarta ka, ya kaskantar da kai. To akwai wanda ke yawa Allah haka? Kaga babu. Wa yujiru min kulli shay'in, Allah yana iya ƙetarar da mutum daga komai. Wala yujiru minhu shay'un, shi kuma akwai wanda zai iya cewa to mu ma bari mu ƙetare a yi bitin ɗin shi? Bai yiwuwa. To fa kaifa yastaghni al-abdu an ta'ati man hadha sha'nuhu tarfata ayn? To ta yaya bawa yake iya nufin cewa shi zai wadatu ga barin Allah, wanda wannan sha'anin shi kenan? Zai iya yiwuwa ka ce kai baka da wata buƙata a wurin Allah da kiftawa ido? Bai yiwuwa. Wa kaifa yansa zikrahu? To ta yaya zaka manta da ambatan Allah? Wa yudayyu amrahu, ka kuma tozartar da umarnin da Allah ya yi, hatta yunsiyahu nafsahu. To duk wanda ya wannan, sai Allah ya mantar da shi duk abin da zai zama amfani a gare shi. Wa yakhsaruha, sai ya asarar duniya. Wa yuzlimu, sai ya asarar ran. Wa yuzlimu, ya zalunci ran, a'azam zulmi, mafi girman zalunci. Fama zalama al-abdu rabba, bawa dai bai zalunci mahaliccin shi ba, Allah wanda ya cancanci ibada ta gaskiya. Walakin zalama nafsahu, sai dai ya zalunci kanshi shi bawa. Wa ma zalamahu rabbu, kuma Allah baya zaluntan bawa. Walakin huwa allazi zalama nafsahu, bawa shine wanda ke zaluntan kanshi. Wannan mun zo ƙarshen wannan fasali kenan, sai fasali na gaba. Yace al-ma'asiyatu tamna'u al-'abda min thawabil muhsinin. Sabo yana hana ma bawa daga samun ladan wanda suke yin ibada kamar suna ganin Allah, suna yi kamar suna ganin ga Allah, dan sun tabbatar da cewa yanzu shi yana ganin su. Wato kamar ɓarawo ne ya zo sai ya ji labari cewa ai wannan wurin 24 hours akwai mutum akan CCTV, kuma a ko'ina akwai kyamara, kuma ya ga akwai security wanda daga nan sai gidan kaso. To kaga duk abin da zai yi, ya ga akwai security ko ina da waya ana communicating, kaga dole ya shiga cikin hankali. Wanda yake yin ibada kamar yana ganin Allah, to ba ma nan ba, ya san cewa shi bai ganin Allah, amma ya tabbatar da Allah yana ganin shi, ba yanda za a iya inci Allah, shi yasa sai ki kyauta ita ibadan. To aikin sabo yana hana bawa ya samu irin wannan sakamakon. Wa min uqubatiha, daga cikin uqubar rai, annaha tukhriju al-abda, ko ce daga cikin uquba irin na sabo, sakamakon sabo, annaha tukhriju al-abda min da'iratil ihsan. Sabo yana fitar da bawa daga da'ira na kyautatawa Allah, ma'ana daga da'ira na cewa Allah yana gani na. Domin duk mutumin da yake aikata ta'asa, yake taɓargaza, yake ɓanna, ai kaga baya cikin wanda yake ganin Allah na gani na. Kana ganin Allah na ganin kake ci gaba da yi, kake ci gaba da yin ɓanna, kake ci gaba da yin shashanci, bayan ka tabbatar da Allah na tare da kai da ilimin shi, bayan ka tabbatar da Allah yana ganin ka, Allah yana jin ka, kuma kake yin irin wannan abubuwan, kake faɗan magana mara kyau, kake kallo mara kyau, kake sa hannunka ka taɓa mara kyau, kake sa hannunka ka ɗauki mara kyau, kake sauran ayyuka na ɓanna, bayan ka tabbatar da Allah yana ganin ka, to kaga wannan an hana mai samun irin ladan wanda suke yi sun tabbatar da Allah na ganin su. Fahimtar ihsan, domin yi mutum ya yi ibada ya tabbatar da Allah na ganin shi, idza bashara alqalba mana'ahu anil ma'asi, in dai wannan abun ya rungumi zuciya, idan zuciyarka ta rungumi cewa duk inda nake Allah na nan na gani na, Allah na tare da ni da ilimin shi, Allah yana gani na, babu abin da zai ɓoyu, kuma ana rubutawa. Don haka ya rungumi zuciya, mana ahu anil ma'asi, dole ya hana zuciya daga aikata saɓo. Fa inna man abada Allah, domin duk wanda yayi wa Allah ibada, ka annahu yarahu, kamar yana ganin Allah, lam yakun zalika illa listila'i dhikrihi, babu abin da ya sanya yayi haka sai dai ya tabbatar da cewa tuna Allah, ambatan Allah ya mamaye shi baki ɗaya, wa mahabbati, kuma san Allah ya mamaye shi, wa khawfi, da jin tsoron Allah, wa rajaihi, da kuma wato ƙaunar samun wadatuwa da tagomashi da duk wani alheri, ala qalbihi, haka da ya mamaye zuciyar shi, bi haifu yasiru ka annahu yushahiduhu, ta inda zai zama kamar dai ga yana ganin Allah. Wa zalika yahulu bainahu wa bain iradati al-ma'asi, wannan shine zai sha makanci, zai sanya shamaki tsakanin bawa da kuma nufin aikata aikin sabo, fadlan an muwaqa'atiha, maimakon ya auka ma, ballantana ya auka ma ayyukan saban. Fa idza kharaja min da'iratil ihsan, idan ko ya fita daga wannan zagaye na tabbacin cewa Allah na ganin shi, fatahu suhbatuhu, lalle ne kenan abokantar wato irin wannan hali na cewa Allah na gani na, hakan sai ya kubuce mishi, sai ya rasa haka. Wa rafadathu khassa wa aishuhum hani, kuma keɓantattu sai su ƙi shi, su jifa da shi, da kuma irin rayuwar nan tasu wacce take mai sauƙi mai daɗi, wa na'imuhum tam, da kuma ni'imar nan nasu take cikakkiya. Wa in arada Allah bihi khairan, idan Allah ya nufe shi da alheri, aqarrahu, sai ya tabbatar da shi, fi da'irati umumil mu'minin, a da'iran gamammun mu'minai, a da'iran mu'minai waɗanda suka game. Fa in asahu bil ma'asi, idan ya saba ma Allah ta hanyar sabo, allati tukhrijuhu min da'iratil iman, wacce take fitar da shi daga zagaye na imani, kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani irin aiki wanda yana fitar da mutum daga da'ira ta imani, sai ka kiyaye aikin. Manzon Allah ya ce: la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Duk wanda kaga yake yin zina, a lokacin da yake yin zinan, to an zare imani, ba ya tare da imani a sanda yake yin zinan nan. Yana ganin daɗi yake ji, to ya yi sani, albishirinka, in gani kake daɗi kake ji, an zare maka imani. Shi mai yin zinan da ita wacce ake yin zinan da ita, an zare musu imani, an zare musu kunya, an zare musu mutunci, kuma sun faɗuwar was, kuma sun jefa kansu cikin mummunar ƙazanta, kuma sun jefa kansu cikin mummunar ha'inci. Domin kai da kai, kai ma za a yi da naka, ko da matarka, ko da ‘'yar uwarka, ko da ɗiyarka za a yi. Kaga ko abu yayi muni, ka jefa kanka cikin bala'i. Wala yashrabul khamra, kuma mai shan giya bai shan giya, hina yashrabuha, a lokacin da yake shan giyan, wa huwa mu'minun, a ce na imani. Duk mai shan giya ai ya riga ya faɗa cikin mummunan hanya, ummul khaba'is, uwar duk miyagun ayyuka, yake zubawa a kofi yana kwankwada yana sha, to an riga an zare imani a lokacin da yake shan wannan giyan. Gane ai ko? Babu imani a lokacin da yake kan shan giya. Wala yasriqu sariqu, ɓarawo baya yin sata, hina yasriqu, a lokacin da yake kan satan, wa huwa mu'minun, a ce akwai imani, an zare imanin. Wala yantahibu nuhbatan, sannan mai ƙwace bai yin ƙwace kamar irin yan daban nan da muke da su, yana yin kwacen zata sharafin, abubuwan da suke masu daraja, yarfa'un nasu ilaihi absarahum, mutane suna ɗaga ido suna ganin shi yana ƙwace, yana aiki na daba, yana daɓa wuƙa, yana ɓanna, fiha, cikin wannan, hina yantahibu, a lokacin da yake wannan kwacen, wa huwa mu'min, na ce na tare da imani, an riga an zari imanin. Iyyakum, iyyakum, ka shaidin ku saki ku yi wannan aikin da manzon Allah ya ambata. Wattawbatu ma'rudatun ba'du, Kuma dai tuba ana nan ana yin tallanta bayan shiga cikin wannan ƙazanta ko ɗaya daga cikin wayannan ƙazanta. Ana nan ana tallata tuba. Idan mutum ya tuba, yaya zai yi tuba? Ya yi da na sanin wannan aikin da ya aikata. Ma'ana ya yi riba, ya ji daɗin yin zina, ko ya ji daɗin ɗaukar kayan wani, satar kayan wani, ko ya ji daɗin giyar da ya sha na cewa an more, ko ya ji daɗin ƙwacen da ya yi, ya ƙwaci wani abu yana ganin jarumi ne. Domin yana daga cikin ma abin da ake a wannan ƙasan saboda ɓanna. Wato akwai wasu inda suke irin wannan 'yan daban masu kashe mutane, har gani ake yi su ai heroes ne ma, ai hero ne wannan ma ya kai. Musamman mata, kun san wani abu da ba ku fahimta ba ga mata, wato mata kullum shahara suke bi. Ina fahimta ai ko? Kullum shahara suke bi su mata. Idan aka ce ga shahararren ɗan wasa, ɗan wasan kwaikwayo wanda yake barkwanci, ai kai yanzu zai maka daɗi a ce babanka mai barkwanci ne? Zai maka daɗi a ce kowa yana kallon shi yana dariya, duk inda ya zo cewa ana tsokanan shi? Dan Allah zai maka daɗi haka? To ita mace idan aka samu wanda ya shahara mai barkwanci ko wanda ya shahara mai yin abubuwa na fim, wanda komai yana yi, wata ran zai kama zai fito a mutumin banza, wata ran zai fito a mutumin kirki, wata ran zai fito a ɓarawo, wata ran zai fito a mugu, wata ran zai fito a ɗan daba, wata ran zai fito a ɗan mai kidnapping, wata ran zai fito a ɗan ta'adda, duk wani abin tsiya sai ya fito, wata ran zai fito a matsayin mugun shugaba ko a matsayin mugun ɗan siyasa, duk wani mummunan abu zai fito. Shi dai kawai duk wani abin da zai jawo a kalla, a yi mai ciniki, ya samu kuɗi, shi dai yake tunani kawai. Bayan mun ce mutumin banza ba ne ba. To mata in suka ga irin wannan sun samu na gaba, za ga ire-iren su mace sai ya zaɓa. Ita abin take so a ce ai ita ce ke da wannan ɗin nan da ku ga ya shahara, to ni mijina ne. Haka in mutum ya shahara wurin malanta, amma an samu wawan malami ma ana ta aiko kamar a wurin karatu, in ana ta aiko da takardu, wance ta ce malam da dai zan samu daman shigowa, sai ka je a ya sa an karanta, ya ce ai wata ce ta aiko tana neman cewa tana so na za ta aure ni. Kaga wawa kenan. Me zai sa ma za ka karanta wannan? Ana aikowa ka aje a gefe. Idan akwai irin wayannan. Wata ma in mutum ya shahara a iskanci, ya shahara ɗan daba ne, shi ma sai ga cewa wato kowace daga cikin mata so suke su jingina kansu da shi. Abin da su suke buƙata kenan saboda lalacewa. Duk wannan yana daga cikin wato irin abubuwa waɗanda suke marasa kan gado da zaka ga ake yi. Allah ya kare mu. To shi yasa dai da ka gani komai munin aiki ka aikata ka yi, to muna son ka tuba. Idan ka tuba shikenan ka kuɓuta. Mun gane ai ko? To tuban nan mutum yayi da na sani, kada ya ji daɗin wannan aikin da ya mai muni, kada ya ji daɗin wannan aikin. To in yana kan jin daɗin aikin bai tuba ba kenan, domin a duk sanda ya ga irin wannan daɗin zai zo mai, zai ci gaba da yi. To dole sai mutum ya yi da na sani, ya yi baƙin ciki. Da na sani ya shafi baƙin ciki, da na sani ya shafi cewa na cuci kaina. To mutum ya yi da na sani, sannan ya daina yin aikin, sannan ya yi niyya ba zai ƙara yi ba a gaba. To kaga duk wannan abin da zai taimaka mai yin da na sani, da na sanin da ya shi yasa ya ba aikin, kuma dan kada ya ƙara yin da na sanin, ya yi niyan bai ƙara aikata wannan aikin a gaba. To kaga wannan nadama ce za ta yi amfani, ita za ta janyo duk wa'annan su haɗu. To idan bawa ya haka, duk aikin da ya aikata na laifi Allah ya yafi. Amma yalla Allah na yafa haƙƙin wani, ka yi zina da matar wani sai ka same shi, wayannan sharuɗin sun cika, to har yanzu akwai kana nan a sagale kake, sai ka same shi ka yi zina da matar shi.
Ka yi zina da 'yar shi, ka yi zina da 'yar uwar shi, sai ka samu kun warware tukuna. In ba haka ba, a gobe kiyama wannan abun na nan na binka. Ko kaya ne na wani kasata, duk kayi wannan sharuɗin nan na tuba duk sun cika, to sai ka maida ma wanda aka masatan kayan shi. Mun fahimta ai ko? Kaga sai a sami mai anguwa ko a sami hakimi, je ka ce, ranka daɗe, ina buƙata a rufa min asiri, a gida kaza lokaci kaza mun yi aiki mai muni iri kaza, to amma yanzu na tuba na daina, ga kayan ma na dawo da su, ina so an ba shi kayan shi. Mota ce ka sace, ko mashin ne ka sace, ko wani abu mai kama da haka ne ka yi da ka bashi. To wani zai ce, to idan aka ce yanzu bayan ya tuba, to idan aka ce misali bayan ya tuba, kaga ya waje ba a rufa mishi asiri. To idan ba za a rufa maka asiri ba, shi ma da aka ci gaba da riƙe kayan ka maida mutane kayansu, wajibi ne sai ka maida musu da kayansu. Jama'a muna ganewa ko? Wannan wajibi ne. Saboda haka kenan sai mutum ya nemi warwarewa in zina yayi da ɗaya daga cikin waɗanda na ambata. In sata yayi, sai ya maida ma wanda ya masatan kayan shi. Mun gane ai ko? In ƙwace yayi, sai ya maida ma wanda ya ma wannan ƙwacen kayan shi. In ƙazafi yayi, sai ya nemi da aje ya ƙaryata kanshi kuma a yi mai bulala na abin da ya yi. Sai dai in shi wanda aka ma ƙazafin ya ce ya yafe da a yi mai wannan wato bulalan, amma sai ya ji ya nemi warwarewa a tsakaninsu ta inda zai wanke shi, domin ya mai mugun tabo. Idan naman shi ya ci, sai ya je ya nemi warwarewa a wurin shi. Allah baya yafe haƙƙin wani. Jama'a, ya kamata mu san wannan. Allah subhanahu wa ta'ala baya yafe haƙƙin wani. Kuma kai kanka da kake da haƙƙi a wurin wani, in dai ka tabbatar da cewa har zuciyarka wannan al'amari ka yafe, baka ko tunanin shi, ka ce wallahi bawan Allah, wallahi Allah ya yafe mana gaba ɗaya, na yafe maka. In ka tabbatar da haka ne, to kai yana da kyau. Amma in ka tabbatar da ba haka ba ne ba, to ka bi haƙƙinka. In har ka tabbatar da ba haka ba ne ba, to ka bi haƙƙinka. Kuma kamar yadda a karatunmu da na yi jiya, yanayin Najeriya da ka gani, yaɗa a dinga yafiya a Najeriya to bai taso ba. Najeriya kamata ya a dinga bibiya diddige da diddige saboda a rage ɓanna, don ba doka. Jama'a muna ganewa ko? Ba doka. To kamata ya ka a ƙyale, tunda ba a aiki da doka, to lalle ne mutum kenan ka tabbatar da cewa dokar ta yi ƙarancin yin aiki da ita, to ka tabbatar da cewa lalle ne, kamar yadda jiya muka ba da misali, lalle ne ka nemi haƙƙinka. Idan ka nemi haƙƙinka, kamar yadda wani ya ce, to wani ya cuci wani, ya ce ka je duk inda za ka je ka kai ƙara, duk inda kake tunani ka je. Ya ce ba damuwa, shikenan. Ya ce ma 'ya'yan shi, idan na mutu ga takarda na rubuta, ku ce mai to ni yanzu na tafi kai ƙara, sai ka taho. To kaga yanzu wannan da ya yi, Allah ya mishi albarka, Allah ya gafarta mishi. Wancan takardar na iske shi na cewa ga abin da mahaifinmu ya suka tafi koyi da ya mutu, suka tafi da gawa. Suka tafi da gawa, suka ce babanmu ne ya ce da ma mu kawo maka saƙo, shi ne ya mutu babanmu wannan abokin naka, amma mu ga takarda a rufe take, ya ce dai mu kawo maka saƙo. Yana buɗewa ya karanta, ya ce ka ce duk inda zan je in kai ƙara in kai, to na tafi sai ka zo. Sai ya faɗi a nan wurin shi ma, shikenan, shi ma mutuwa ta taho. To abin da ya kamata da abin da mutane kenan, saboda zalunci da suke yi. Jama'a muna fahimta ai ko? Saboda irin yadda ƙasar ta lalace, mutanen ƙasar suka yadda suka karɓi ɓanna, sai ka ga mutumin da ya shahara maɓannaci ne, Sai su dinga wasu maganganu. Jama'a, idan duk Kaduna State suka yi maka janaza bayan mutuwarka, in dai da akwai haƙƙin wani a kanka, yana nan sai an biya. Ta ɗauki abin ta wasa ne fa. Haƙƙin wani nan sai an biya. In limamin Juma'a ne kai, in limamin Maka ne, akwai haƙƙin wani a kanka na ƙazafi ko na cin nama ko na karɓe mai dukiya ko na wani abu da kai ko na zagin shi ko na menene da kai, wallahi sai an biya a gobe kiyama. To shi yasa ya kamata da a san wannan. Amma dama Najeriya ba wuya an yi rabon aljanna. Yanzu yanzu zaka ji an faɗi kawai, ba wuya an yi wannan. Kuma haƙƙi ne, ba a tilasta mutum a ce ba ka tsoron Allah ne ko ba ka da imani ne da ba za ka yafi ba. Kaka saurari mutane. In dai a zuciyarka, in a zuciyarka kan in abu in kana jin tsoro ne ka ce ka yafe, to baka da komai wurin Allah. Amma in ka tabbatar da baka yafe ba, ka shanye zagi, baka yafe ba, a biya ka haƙƙinka. Kana tafiya an buga maka mota ta hanyar ganganci, ba ta kuskure ba. In ta hanyar kuskure ne, ba da gangan ba ko babu gadara, ina baka shawara da ka yi haƙuri ka yafe saboda Allah. Amma in ta hanyar ganganci ne, ganganci aka yi da gadara, kaka yafe, sabida shi wannan da ya yi don nan gaba ya kiyaye kai ma wasu. In an kaɗe maka ɗa, kaka yafe. Na irin ganganci da ake, kaka yafe. Amma in ta hanyar kuskure ne, to wannan dama shi kuskure abin a kau da kai ne gan shi, amma ganganci kakka yafi. A ɗayin hukunci, a bibiyi abu har a kai ƙarshen shi. Wayannan duk su ne za su sa a samu gyara. Kun fahimta ai ko? Shi yasa kamar yadda na faɗi, na ce a jiya, da yake duk abubuwa da kuka gani babu wani maganan, duk ma wanda zai je ya zagi sai dai ya zagi. Mu ba mu damuwa da irin wannan. Ka san mutumin da ke da matsala yana jin tsoron za a zage shi, to shine ke shiga cikin damuwa. Amma kai baka damu ba, dama amma ka je kai zagi, dama kamar ni na san dama za a zage ni. Don dan ka je ka yi zagi ka wa kanka, wallahi ban ji ni ban damuwa. Wani zubin wasu ne ma suke damuwa, ana kawo wasu maganganu su damu su kawo ce, wallahi ni bai damuna, balle har ya hana ni bacci. Shi yasa na ce lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya rasu, wasu daga cikin mutane da suke faɗin cewa ba su yafi ba na haƙƙinsu, ni a wurina sun yi daidai, kuma haka ya yi kyau, gara da aka fito da hakan aka faɗi don ya zamanto darasi ga duk wanda ke shugabanci, ya sani cewa kuma da akwai haƙƙi masu kuma tsarkake shi. To yaya za su yi da cewa shin ƙasar nan me yasa a cikin shekarun nan nashi 8 ba a samu ingantaccen asibiti ba? Allah zai ƙyale shi kan wannan? Me yasa ba a samu ingantaccen tsaro ba? Me yasa ba a samu ingantaccen ilimi ba? Saboda shi yana da yanda zai yi in bai da lafiya, sannan yana da inda zai kai 'ya'yan shi su karatu, saboda shi za a iya tsare shi. Umar ɗan Khattab ne fa, Allah ya ƙara mishi yarda, ake cikin annoba da damuwa, amma in ya tashi cin abinci sai dai ya nemi gurasa. Gurasan nan an haɗa da ruwa da gishiri, sai ya dinga tsomawa yana ci. Bayan duk da yana da hali, ya ce sabida me? Sabida halin da mutane suke ciki. Domin yanzu in ka shagala da jin daɗi, to ba za ka yi gyara ba. To duk wannan kuna ganin Allah zai ƙyale? Yanda suke cikin haske awa 24, sauran mutane duk da ya kamata da su sama babu. Yanda suke cikin wadatar ruwa awa 24, sauran mutane babu. Duk wannan Allah zai ƙyale? Duk ba haƙƙi ba ne ba? To Allah maɗaukin sarki duk sai ya binciki wayannan haƙƙin, amma wa yatubu Allahu ala man tab. Amma a fahimta, ba mun ce ne Allah maɗaukakin sarki ba zai yafe mishi ba, a mu ba mu cikin aiki na jahilci. To amma dai mu sani wayannan haƙoƙin abin tambaya ne. Wanda ya yafe nashi tsakanin shi da Allah, Allah maɗaukakin sarki zai karɓe shi, kuma hakan ya yi kyau. Wanda bai yafe ba, abin zargi ba ne ba, haƙƙin shi ne, ba abin zargi ba ne, Ba abun suka ba ne, ba kuma abun zagi ba ne ba. To kaga wannan zai sa wasu inda imani da ɗigon imani a zuciyarsu, kamar yadda shi ya fahimci cewa lalle ne akwai haƙoƙin da ya sakaci da su, ya yi ba daidai ba, kuma yana jin tsoron gamuwan shi da Allah. Kaga wannan abu ne mai kyau, kuma muna kyautata zaton a ƙarƙashin haka da ya samu rahama. Jama'a, a fahimta, a ƙarƙashin hakan da ya yi, muna sa tsammanin Allah ya mishi rahama. Ya tabbatar da cewa haƙƙin wani ba abin wasa ba ne ba, kuma ya tabbatar da cewa shi ba mai gadara ba ne ba da nuna isa, yana jin tsoron kamun da Allah zai mishi, shi yasa sai nemi yafiya a wurin mutane. Wanda ya yafe, masha Allah. Wanda bai yafe ba, haƙƙin shi ne, ba haƙƙin shi ne, kuma yana da ‘yanci, yana da kuma ‘yanci na Allah ya biya shi a gobe kiyama, kuma Allah ba zai ji haushin shi ba. An yi irin wannan a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ma'abota haƙoƙi, su tashi tsayin daka su dage, amma Annabi ce kai baka kyauta baka yafewa, a wannan bai daga cikin tsari, haƙƙinka ne. Kun fahimta ko? Kamar wani mutum ma, ku kalla dai, kun dai san matsalar soyayya. To akwai matar da ake ce mata Barira, an yanta ta, ta zama ɗiya. To idan baiwa tana aure da bawa, ma'ana idan bawa na aure da baiwa, dukansu bayi ne, sai baiwa ta sami yanci, to yanzu tana da dama ta ce aure da ni da kai babu shi, saboda ita yanzu ta ɗaga shi, ta fi shi matsayi. To haka bari ta ce ba mu buƙatan wannan auren. Yana binta yana kuka, ya kai ƙara wurin manzan Allah. Manzan Allah ya ce bari da ki haƙuri ki koma gidan. Ya ce ya Rasulullahi, umarni kake bani ko menene kai? In umarni kake bani, dole in karɓi umarnin manzan Allah, don abin da manzan Allah ya umarni dole ne, dole kai aiki da shi. Manzan Allah tunda haƙƙinta ne sai ce a'a, ba umarni nake baki ba, ceto nake yi, ni ina so ne a cece shi, ki tausaya mishi. Ta ce to bana buƙata. Ce ba ta buƙata. Kai wa sai da kai haƙuri, ta ce ba ta buƙata. Jama'a, mun gane ai ko? To kaga duk wannan abun kallo ne. In aka ce haƙƙi na mutum ne, haƙƙi na shi ne. To kuma wannan bai hana ba a gobe kiyama shi bawa, in aka ce bawa na Allah ne, ba a shiga tsakanin shi da Allah. Shi yanzu Muhammadu Buhari a gobe kiyama, idan Allah ya gamsu da abin da ya aikata na aiki, Allah ya gamsu da tsarkin zuciyar shi, to abubuwan Allah na da falala, sai ya biya duk waɗanda suke da haƙoƙi a kan shi, biya biya su. Shi kuma Allah ya kuɓutar da shi daga shiga wuta. Wannan falala ce ta Allah, babu wanda zai yi shishige ya nemi hannun haka. Amma aikin jahilai na ya mutu su murna, wannan jahilci ne. Ko a fito a yi maganganu waɗanda ba su kenan ba, wannan jahilci ne, ba a yarda da wannan ba. Sannan kuma 'yan wato 'yan masu maganganu da suka zo suka faɗi cewa ai in ma ka yafe, in baka yafe ba Allah ya yafe, ƙarya suke yi, ba su da hujja nan, ƙarya suke yi, ba magana ce ta ilimi ba, magana ce ta sarrai. Kuma wannan muna faɗan wannan dan ya zamanto cewa hakan ya yi kyau waɗanda suka ce ba su yafe ba, dan in akwai ragowar masu imani cikin shugabancin wanda suke jin tsoron Allah, su gyara, su ce to kun gani fa, mutumin da kuɗi aka tara mai sanda zai shugabanci, amma aka ƙare da haka, to yana ga mu. To lalle ne mu komo mu ji tsoron Allah, mu canza, mu yi matalakawa aiki, mu yi abin da duk ya kamata. Duk kowa da ku gani zai bari. Yanzu ashe a 2015 nan, ashe shekara 10 ya rage ya mutu. Ana ta duk wannan abin da aka yi, shekara 10 ya rage ya mutu. Kamar cewa aka yi kawai gama shugabancin nan kawai, bayan shekara 2 in karɓe ka. Kaga duk abubuwan da suke kenan. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Jama'a, mun fahimci yadda abubuwan suke ko? To wannan shine wa'annan duk abin da ya rataye haƙƙin wani, Allah baya yafe shi. Duk abin da ya rataye haƙƙin wani, to ba wai mun ce Allah baya yafe shi kai tsaye kenan wuta kai ba, a'a, falala Allah na da yawa. Allah dai sai ya biya wannan mai haƙƙin, kuma a cikin kayanka za a nemi wannan haƙƙin. Zai iya yiwuwa a gobe kiyama mutum komai nashi ya ƙare, bai da komai. To tauhidin nan nashi da ya gamu da Allah na a matsayin shi na mai kaɗaita Allah, wannan tauhidin Domin aka ce ga la ilaha illallah a matsayinka na baka shirka, baka bautawa kowa sai Allah, aka ɗora la ilaha illallah akan abin awo, aka ɗora sama daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai da ƙasa da daga ta ɗaya har zuwa ta bakwai, nauyin la ilaha illallah ya fi sama da ƙasa. Nauyin la ilaha illallah ya fi sama da ƙasa. To in baka da komai sai la ilaha illallah, ba kai shirka ba, Allah Maɗaukakin sarki ya so ya yafe maka, ba zai ce za ka yi transit a wuta ba tukun. Domin akwai wanda za a ce duk da tauhidin ka lafiya lau, sai ka shiga wuta tukun. Domin Allah ya so kai ba za ka shigan ba, sai ya sa duk aikin naka ya karɓa, duk sai a kakkaɓar da zunuban, ina ka shiga aljanna. Falala ce ta Allah. To shi yasa wani baya mutuwa ka ce ai wannan wuta yayi, sai wanda Allah ne da kanshi ya ce wuta yayi, kamar su Fir'auna, kamar su Abu Jahal, wanda ya tabbata ya mutu akan kafirci. Amma duk abin da mutum yake aikatawa na sabo, to baya mutuwa ka ce wuta yayi, sai dai idan yana daga cikin fanɗararru, kana da dama na ba za ka mai sallah ba, kamar tataccen ɗan iska, kaga wannan kana da dama na ba za ka je ka mai sallah ba. Jama'a, muna fahimta ai ko? To ban mai sallah ba, amma ba zan ce ɗan wuta ba ne ba, wannan kasassaba ne. Yanzu kamar ba fata ake ba, sai aka ce ai wannan ɗan daba ne ya mutu ko aka kashe shi. To in ma an kawo ko an taru, in na ji labari zan fita, zan ce a fitar da shi a masallacin nan, ba za a mai sallah a nan masallacin ba, a tafi da shi can ƙofar gidansa a mishi. Kun fahimta ai ko? Muna da dama na wannan, amma ba kuma za mu yi muguwar addu'a ba ko mu ce ɗan wuta ne shi. A'a, wannan falala ta Allah da ka gani, kai dai ka ba Allah shi da bawan shi. Akwai wani mutum da ya zo ya ce min, "Malam, mamaki nake yi, ga wani mutum ya mutu yana la ilaha illallah har ya mutu, amma ni na yi mamaki." Sai na ce, "Me yasa?" Sai ce wannan mutumin mugun mutum ne. Daga cikin muguntar da yake, yara ƙanana 'yan shekara 6, shekara 4, shekara 8 su yake mafyaɗe. Ya ce abin da yake niki na mugun mutum ne, ba mutumin kirki ba ne ba. Amma kaga abin mamaki, ya zo da la'ila, yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, ya mutu. Ya ce falala Allah kenan. Mun fahimta ko? Shi haka Allah ya nufa. Ko mai manzan Allah ya ce, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wanda ƙarshen zancen shi zama la ilaha illallah, ya shiga aljanna. To amma ba muna encouraging wannan aikin ba ne ba, aiki ne mai muni. To amma kuma haka Allah ya nufe shi da ya samu wannan baiwan. Mun fahimta ai ko? To yawanci shi yasa za ga akwai irin wayannan abubuwan. Wannan fasalin shi ma ya ƙare. Sai fasali na gaba yake cewa faslun, rabewa, al-ma'asi tufawwitu kulla khairin ala sahibiha. In dai wato saɓo ne, saɓo yana sanya duk wani alheri, shi mai aikata saɓon alherin da ya rasa shi baki ɗaya. Saɓo yana jawo mutum wannan bala'in. Wa man fatahu rifqatul mu'minin, duk wanda tausayawar mu'minai ya kubuce mishi, wa husn difa'illahi anhum, da kuma kyautatuwan kariya Allah gare su, fa inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah ne ke kare waɗanda suka yi imani. To fa innahu fatahu kullu khairin rattabahu Allah fi kitabihi 'ala al-iman. To wannan duk wani alherin da Allah ya jera a cikin littafin shi ya kubuce mishi. Wa huwa nahwu mi'ati khasla, kuma alherin da aka ce zai samu mutane iri daban-daban kusan guda 100 ne. Kullu khasla minha khairun min ad-dunya wa ma fiha. Duk abu daga cikin wayannan alherin ya fi duniya da abin da ke cikin duniyan. Fa minha, daga cikin irin wannan abin, Allah ya faɗi al-ajrul azim, lada mai girma, ya ce wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima. Muminai na gaskiya Allah zai ba su lada mai girma. Wa minna, daga cikin daraja mai girma, addafu anhum shururad duniya wal akhirah, Allah zai tunkuɗe musu sharrin duniya da na lahira su muminai. Inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah ke tunkuɗe duk wani sharrin da ke duk wani sharri ta inda za ga sharrin ba zai kai ga waɗanda suka yi imani ba.
Wa minha, daga cikin wato tagwamashin da mu'minai suke samu, istighfarul mala'ika, mala'iku za su dinga roƙon, ya Allah, ka gafarta ma wane mumini bawan Allah na gari. Mala'ikun su wane daga ciki? Hamalatul arshi, masu ɗauke da al'arshi. Allah ya ce allazina yahmiluna al'arsha, wanda suke ɗauke da al'arshin Allah, wa man hawlahu, da wanda suke zagaye, suka zagaye al'arshin, yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna cewa subhanallahi walhamdulillah, suna cewa subhanallahi wa bihamdihi, ma'ana suna tsarkake Allah tare da yin godiya a gare shi. Wa yu'minuna bihi, kuma suna masu tsantsan yin imani da shi. Wa yastaghfiruna lillazina amanu, sannan wa'annan da suka yi imani suna nema musu gafara. Kamar yanzu duk da kuke zaune a cikin masallacin nan, ko in ce da muke zaune cikin masallaci, bayan sallan magribi zuwa sallan isha, to suna ta yi muku wannan addu'an ta neman gafara. Ba dai kun shigo kuna jiran sallah ba ne, ko kuma kun yi sallah ne kuna jiran wata sallah, to haka za su ta nema muku wannan istighfarin su wa'annan mala'ikun. Kun gane ai ko? Wa minna, daga cikin muwalatullahi lahum, cewa waɗanda suka yi imani Allah Maɗaukakin sarki shike jibuntar su, shike goyon bayan su, shike tare da su. Wala yudhillu man walahu, wala yudhallu man walahu Allah, kuma duk wanda Allah ya jibince shi, Allah ke tare da shi, ba a iya kaskantar da shi. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ne majibincin wa'annan da suka yi imani. Gane ai ko? Akwai wata addu'a ma ya kamata ku kiyaye addu'an. Mun ba da labarin, mun karanta hadisin wani yaro ne wanda sarki, wanda boka ya ce a turo yaron in koya mai bokanci, saboda ni girma ya kan min, mutuwa kadai ta rage, to kada a ce in mutu kai sarki ba ka da ɗan dabo, to a turo shi in koya mishi. Yaron nan wurin wucewa sai ya ga malami, sai ya zauna, malami na Allah, ya koyi ilimi a wurin shi ingantacce. Da ya koyi ilimi a wurin shi ingantacce, sai ya ga wani irin wata iriyar dabba mai girma iya ganinka ta tsare mutane ba daman su wuce. Sai ya ce to a yau dai zan gane wace hanya ce ta daidai, hanyar da malamin nan yake a kai ko hanyar da wannan ɗan dabo yake koya mu. Ya ɗauki dutse ya ce ya Allah, in na jefa wannan dutsen, duk abin da in dai hanyar da malamin nan yake a kai, wannan malamin da ke koya min addinin kan ita ce gaskiya, ya Allah ka sa wannan dabbar ta mutu kowa ya wuce. Sai dabbar ta mutu. Ya zo ya gaya wa malamin shi, ce kai ɗana, al'amarin naka yayi nisa, lalle Allah ya karɓe ka, Allah na tare da kai. Sai ce to amma masifa tana nan tahowa, da Allah kakka nuna dan kashe ni za a yi. To kuwa ƙarshen dole hakan aka yi kuwa. Aka zo da masifa ta riga ta fada, aka ce sai dai ba addini, ya komo ya ba addinin shirka, ya ce a'a, mun haƙura da duniyan. Aka raba shi biyu ya mutu. Shi kuma yaron aka zo za a mai taƙewa, aka kai shi can dutse mai tsawo, aka ce a girgizo da shi. Da ya tashi kawai sai ya ce Allahumma kfinihim bima shi'ita, ya Allah, duk abin da kake so wanda zaka ban kariya, ka tunkuɗe min abin da suka yi nufe ni da shi na sharri, ya Allah ka yi min shi. Sai dutse ya ta tangaɗi, duk suka faɗo, shi kuma tsaf yana kan dutsen, ya gangaro ya tafi. Sarki ya sake shirya wasu mutane, ce sai an ji tsakiyar teku, ku ce mai to ka ba addini ka dawo kan shirka, in ya ƙi yarda ku tsoma shi ciki. Da aka kai suka yi mai talle, ce a'a, ban yadda, ina nan kan wannan addinin na kaɗaita Allah. Suka nufi su mai shari'a, ce Allahumma kfinihim bima shi'ita, ya Allah ka isan min da abin da kake so kai na halaka su. Shikenan jirgi tangal tangal yayi, suka kife ciki, kadoji ko kifaye suka samu abinci. Shi kuma ya biyo dawo gaba ya ci gaba da tafiya. Shine sai ce kai sarki, wallahi ba kai sai ka kashe ni ba, ka iyawa. Wanda zai iya kashe ni sai ya ambaci sunan Allah, Allah ne zai iya kashe ni. Kuma zan baka kibiya gata, amma a tara mutane, dama duk labari ya kai gare su, ka harba, amma an ka tashi harba ka kira sunan Allah. Mutane sun sani sarki ya yi ya kashe shi ya kasa. To yanzu shi ya ce in ana sa a kashe ni sai an ambaci sunan Allah. Ya ce ka ce bismi rabbil ghulam, ya harba, sai mutane suka ce a wallahi to mu ma duk mun yi imani. To wannan addu'a insha Allah in ka haɗu da mugu ka ce Allahumma kfini bima shi'ita, ko miyagu, za ta yi aiki wannan addu'an, babu ko shakka. Amma muna gane ai ko?
To Allah ya yi mana tagomashi da muka gani, Allah ya yi mana tagomashi. Akwai irin lokuta dama, wata na taɓa haɗuwa da mugaye, na tashi daga nan masallaci, kamar koran nan ma wani intelligent officer ya yi magana ce, "Malam, ka daina fitar dare, ba kyau, ka daina." Ce saboda ana haƙe da ku don wasu maganganu da kuke faɗi wanda mutane ba sa so. To ranan an samu kuskure, na kai 11 a nan, na fita ba abin hawa, na taka a ƙasa, sai na tafi na samu keken da ina shiga, ina ganin idanuwa criminals ne kawai, ga wayoyi guda biyu a aljihuna. Ina kawai zan shiga, ina dosan su kawai, sai nake cewa, "Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim." Na karanta, sai na shiga ciki. Da na shiga kawai, iyaka ba ma sa iya haɗo ido da ni, sai in na ɗan kau da gani sai in ga suna hararo inda nake. In na jiyo haka sai su kau da kai, har aka kai inda zan sauka. Na sauka, na tafi lafiya lau, suka yi can inda suka yi, na yi inda na yi. To shi yasa addu'a ba wasa bace ba. Shi ma nan ku riƙe, in ka gamu da mugaye ka zo wucewa, ka ce, "Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim," babu abin da zai faru. Kun fahimta ai ko? Mahaifina ya ce min akwai wani hanya da ya taɓa biyowa, miyagun ɓarayi ne ke wurin. Da ya to wurin, ya ce da ya yi addu'a, ya ce babu abin da ya hana su ya haɗa shi da su sai da ya gaisuwa, "Malam, barka da yamma." "Barka dai." To Allah ya kiyaye hanya, ya wuce. Aka yi ta mamaki. To amma abin fa ba ganganci ake ba, dan ba a trying Allah, ba ganganci ake yi ba, sai in coincidence ne ya faɗo maka bayan da za ka yi, ba ganganci kai ba, shine suka yi wannan. Akwai ayoyi ma da muke kamantawa. Manzon Allah sanda ya fito ko yana karanta Alkur'ani, surati Yasin, yana karanta Alkur'ani, manzon Allah yana karatu, duk ga wato an nemo samari majiya ƙarfi kafirai, suka ce kawai so muke duk mu haɗu mu kashe shi. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo wucewa ma, saboda tsaban natsuwa, sai da duk ya ɗebi ƙasa duk ya zuba musu ƙasa a kai, sannan ya wuce. To shi ma wannan insha Allah da ka gani, mun sha jin malamai zaka ji suna faɗi cewa idan an to ana nufin ka da sharri, in ka karanta sai ka ga an nemi ka an rasa. Kawai ka yi imani da ka gani. Allah maɗaukakin sarki abin yadda ne, ka yadda da shi. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, kuma ka zama mai da'a. To za mu tsaya a nan, muna dai kan karatu ne na karanto abubuwa na girman falala da Allah maɗaukakin sarki ya wa bayan shi masu imani, masu yin aiki saboda Allah. Allah ya sa mu dace tare da irin wayannan bayi na kirki. Abinda muka faɗe shi daidai a wannan zama da muka yi, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi kuskure kuma, Allah ya yafi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.